Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. Wannan ciyawar da kuke gani, ita ce ake ce mata zazar giwa. Ita ce ake ce mata zazar giwa. To wannan ciyawa ce wadda ana karya sihiri da ita, ma'ana ibɗali. Ana kuma yin maganin haihuwa da ita, musamman macen da ta zamo ba ta haihuwa, ko kuma matar da ta kasance tana yawan ɓari, ko tana yawan mafarkai, ko tana da matsalar zubar da jini, ko kuma mijinta baya kusantar ta ko ya ƙaurace mata. Sannan wannan ciyawa da kuke ganin ta, muna maganin ƙarfe, karya tambaya, kashe kaifi, maganin sagau da wannan ciyawa. Wannan ciyawa ba mu san wane juyi ake mata a yi maganin bindiga ba, amma tabbas tana maganin ƙarafuna. Sannan wannan ciyawa kamar yadda kuka ganta, ciyawa ce wadda ana magunguna kala-kala, iri-iri da ita. To sannan ana kiran jama'a da ita, jama'ar kuma da za su zo wanda za a amfana da su. Kuma wannan ciyawa kamar yadda kuka ganta, ana kashe shari'a nan take in Allah ya yarda ta mutu. Kuma ana ɗaura baki sosai, ɗaurin baki sosai da wannan ciyawar insha Allahu. To da farko idan mutum maharbi ne ya samo wannan ciyawar zazar giwa, ya haɗa da gawayin kankabari, to ya daka su. Idan ya daka su sosai, yana zuba a cikin ƙwarya, yana yin wanka da bayan hannu. To insha Allahu duk abin da ya shafi ƙarfe banda bindiga ko kibiya ko takobi ko adda ko kwalaba, insha Allahu ba za su ci shi ba, matuƙar yana amfani da su. Haka wannan ciyawa kamar da kuka ganta, wadda ya zama na ma'abocin shiga daji ne ko direba ko wani mutum da ya shafi aiki na kaki, idan ya samu wannan ciyawa ya daka, ya rubuta waja'alna min baina aidihim, ya cakuɗa da shi, ya samu ƙwan makwarwa ya zuba, ya kaɗa, ya juya, ya shanya, ya bushe. Bayan ya bushe aka daka. Idan aka daka aka sami saɓani da gagau, aka ɗan haɗa kaɗan, cokali ɗaya ma ya isa. To insha Allahu in dai ana shan shi a kunu ko ana sha a ruwan wanka, to in Allah ya yarda wuƙa ko bindiga babu wani mutum da zai taho ya tarar da kai. Kuma idan mutum ya niyyar zai cutar da kai ko zai bi ka, insha Allahu nan take ake ɓacewa. Haka kuma wanda ya kawo maka sanda ko adda ko wani abu dai na jifa ko na duka, to insha Allahu kafin abin ya zo kanka Allah ya ɓaɓɓalla wannan ƙarfen kuma ya kuɓutar da kai daga sharrin wannan abu. Haka kuma wanda yake yawaita samun gobara a gida, idan ya samo wannan abu guda ɗaya aka haƙa rami aka binne, insha Allahu wuta ba za ta ƙara tashi a gida ko gidan mai ko wani guri insha Allahu. Sannan wacce take da matsala na haihuwa, ana samun wannan ciyawa zazar giwa. Idan aka samo ta, za a daka, za a haɗa ta da kan ɓarawo kaɗan da alkama tururuwa. Idan aka haɗa, to za a samu ruwan zamzam kimanin lita 1, sai a zuba wannan ciyawar. In aka zuba wannan ciyawar, za a tofa ayoyin shifa. Idan aka tofa sai ta dinga amfani da shi rabin kofi har tsawon kwana 7. Haka idan ciki ne ma, Allah zai ba wa yaro fahimta sosai, zai dinga fahimtar dukkanin wasu abubuwa da abin da aka faɗa insha Allahu ba zai manta ba. Wannan sirri haka yake. Don neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 081 300 10609. Sannan ita wannan ciyawa da kuke ganin ta, ta zazar giwa, idan aka samo ta ga wanda yake buƙatar farin jini da ɗaukaka da kwarjini, kuma jama'a su bi shi ko suna so ko ba sa so, to insha Allahu idan aka samu wannan ciyawa mai albarka aka haɗa ta da nonon kurciya aka daka. Idan aka daka ana tofa mata Suratu Yusuf 41. Bayan an gama tofawa sai a zo a ƙara dakawa. Idan aka gama dakawa insha Allahu ana samun nono a zuba. Game da wanda yake son farin jini da kwarjini da ɗaukaka da samun karɓuwa a idon mutane, To insha Allahu wanda yana amfani da ita zai samu farin jini, zai samu ɗaukaka. Haka idan aka samu turaren salamu alaikum ko amarya, idan aka zuba ana hayaƙi da shi ana turara hannu, to insha Allahu turare ne na karɓar abu a hannun mutane, kuma za a samu karɓuwa da ɗaukaka da farin jini a duk inda aka shiga insha Allahu. Shi ma wannan sirri ne na farin jini mai rai da kuma kwarjini. Haka matar da mijinta ya ƙaurace mata, idan ta ɗibe ta ta zuba a ɗaki ta turara, to insha Allahu ko ba ranar kwanan ɗakin ta ba ne, dole da kanshi zai kawo kanshi insha Allahu. Haka wanda ya gudu ko ya ɓata, idan aka yi ba aka turara, hayaƙin na tashi ana kiran sunan mutumin, to duk inda yake insha Allahu zai dawo da kansa. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609.